Jama'a, assalamu alaikum. Ina gabatar muku da baƙuwarmu Malama Hannatu, ma'aikaciyar bayar da shawarwari ga lamuran zamantakewa, domin tunatarwa kan muhimmancin tattaunawa tsakanin ma'aurata.
Na gode, sannunku duka. Abin da ake nufi da tattaunawa tsakanin ma'aurata shine musayar ra'ayi da kuma kawo shawara tare tsakanin mata da miji akan dukkan lamuran gida. A matsayinki ta mata, kina buƙatar kusantar mai gida don ɗaukar shawara tare. A matsayinka na mai gida, kana buƙatar uwar gida kusa domin yanke shawara kan lamura. Idan aka haɗa kai tare, za a fito da shawara mafi inganci akan dukkan batutuwa. Zantawa a tsakani takan ƙarfafa zaman lafiyar iyali da kawo ci gaba. Idan mata ta yi tambaya, ba ta nufin tuhuma. Idan miji ya saurare ta, baya nufin gazawa. Don haka, a matsayin uwar gida da mai gida, sai a ƙarfafa tsarin yin shawara tare. Magidanta na gari sukan jingina sosai jikin shawarwarin matayensu. Mata na gari sukan daidaita tsayuwar mazajensu kan hanya ta gari. Mazaje, a ƙarfafa gwiwar mataye su samu ƙarfin gwiwar furta damuwa domin a tattauna.
Tattaunawa tare tana nufin mutunta juna. Wannan saƙon haɗin gwiwa ne daga Hukumar Lafiya a Matakin Farko ta Jihar Bauchi da UNICEF da kuma ƙungiyar tallafi Global Affairs Canada.